Abu na ƙarshe, tun ɗazu an gwada min lokaci ya yi, ya kamata mu fahimci matsalar Idris Abdulaziz da Ƙauran Bauchi ba matsala ba ce ta addini. Da aka yi magana a ce don ya yi wa'azin "Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in", wallahi ba ita ce matsalar ba. Abin da ya faru, Idris Abdulaziz lokacin da Ƙauran Bauchi ya fito takara, sanda zai bi ɗan gwamna a 2019, ba lokacin MA yana gwamna ba? MA ɗin ma Idris Abdulaziz ya tallata shi har Allah ya ƙaddari ya zama gwamnan Bauchi. Aka zo alƙawullan da ya yi na zai taimaki al'umma, zai taimaki addinin Musulunci, gaba ɗaya MA ya saba wannan alƙawalin. Da aka dawo 2019, Ƙauran Bauchi ya ce ba za mu yi ka ba MA, ya ce za mu tallata Ƙauran Bauchi. Yana cikin mallamai na farko waɗanda na fitar da magana cewa duk mai jin magana te ya zo a yi ƙaura a zaɓi. Kuma alhamdulillah mutane suka karɓi Ƙauran Bauchi, ya ci gwamnan Bauchi. Aka zo shi ma alƙawarin da ya saba, zai taimaki addini ya saba, bai taimaki addini ba, bai taimaki al'umma ba. Idris Abdulaziz ya ga ba zai iya ci gaba da bin sa haka ba, sai ce to yanzu kai ma za mu kayar. Aka zo Air Marshal ko Sadiq ya fito takara, Ƙauran Bauchi ce shi za a zaɓa yanzu a kayar da wannan Ƙauran Bauchi. To ita a babban abin da ta yi mai zafi. Tunda Allah ya sa Idris Abdulaziz mabiya, mutane na jin magana te, yana da daraja, yana da kima a garin Bauchi ƙwarai. To wannan ta yi mai zafi tun lokacin ya ƙudurce shi, ya ƙullace shi cikin rai. To abin da yake mai yanzu matsala ce ta siyasa kawai. Yana ganin bai tare da shi a siyasance, to ya za a iya kai shi gidan yari, ya za a iya kuntata masa? To ko ya kai shi gidan yari, ai aikin banza ne, ba siyasa ake yi ba. Mulkin ba shekara 4 ba ne sun ka rage masa, yanzu ba ya shekara 1 ba, saura shekara 3. In wani ya zo sai ya sako shi, kuma sai a ci gaba da da'awa inda an ka tsaya. Duk shugaban da, nan ma akwai misalan da na so bai, amma babu lokaci. Duk shugaban da ya yi amfani da kujerarsa ta mulki ya ce zai yi faɗa da malama addini, to wallahi wannan ƙarshensa za ka ga ya yi ƙarshe mara kyawu. Ba wanda ya faɗa da malama addini kaga ya yi ƙarshen ƙwarai, wallahi sai ya ƙare wulaƙance ƙasƙance. Sai ka nemi labarinsa ya riga ya zama mi khabaru kana, ya zama ma kamar ma ba a taɓa yinsa ba, khabaru kana ma ya fi shi. Gaba ɗaya zai lalace, zai ɓalɓalce, ya gama ya lalace, ya zama babu wanda ke saurarensa, kuma bai da girma cikin al'umman musulmi. Yanzu ka dibi yawan mu ahlus sunnan Najeriya. Yanzu don Allah Ƙauran Bauchi akwai kujerar da zai fito biɗa Najeriya, mu ahlus sunna mai mujamala, wai mu bi shi akan wannan, mu rufa mai baya, mu rufa mai asiri? Wallahi ba zai yi ba. Abu guda zai samu yi haka nan, ya nemi yafiyar Idris ibn Abdul Aziz, ya zauna da shi, ya faɗi ya zalunce sa, ya ci amanarsa, ya yafe masa. In malam ya yafe masa, to wataƙila mu ma, don ƙila ne, wataƙila mu ma mu yafe masa. Amma ba za ba mu goya ma kowa baya wanda ke faɗa da malaman sunna. Da haka ya sani in ya fito biɗar kujera kuma yana da ambition, wai shi nan shugaban ƙasa yake buƙata. A haka fa. To ahlus sunna mu miliyan nawa muke a Najeriya? Ka yi faɗa da mu kuma ka yi takarar kujera, wai ka yi tsammanin ma ka yi nasara? Wallahi ka canza tunani, wannan magana ƙarya ce. Allah ya ba mu ikon tsayi akan gaskiya. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Na'am.
Akwai ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz.
Na'am.
Ana kiran shi Malam Albani Alkashawi, yanzu haka yana Madina.
Na'am.
Ya ce yana tare da ku 100%, ya so ya kira ko da ta WhatsApp ne ya yi tsokaci.
Na'am.
Amma yanzu yana da uzuri.
Masha Allah.
Ya sake sa lokaci a sanar da shi zai yi tsokaci.
Masha Allah, barakallah. To alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwa ta albarka.